Ku gyara zamanku. Wa alaikum assalam.
Yau muna a ranar Alhamis kenan, 22 ga watan Ramadan. A hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan April shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah za mu tashi aya ta 119 a cikin surat Ali Imran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم، تحبونهم ولا يحبونكم، وتؤمنون بالكتاب كله، وإذا لقوكم قالوا آمنا، وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ، قل موتوا بغيظكم، إن الله عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله، وإذا لقوكم قالوا آمنا، وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ، قل موتوا بغيظكم، إن الله عليم بذات الصدور. Allah subhanahu wata'ala bayan ya gargaɗe mu kada mu shagala da dukiyoyi da ƴaƴaye, a cewa lallai in dai babu imani to lallai ba za su yi amfani ba a lahira. Haka kuma duk wanda za mu zauna da shi a matsayin masoyi na ƙud da ƙud, to kar mu sake mu sakankance da waɗanda ba musulmi ba, saboda mummunan ƙudurin da ke cikin zukatansu a kan musulmi da musulunci baki ɗaya. Duk yadda za ka amince da wanda ba musulmi ba, to lallai fa a ƙiyayyan nan ta musulunci tana nan. Ƙur'ani yana gaya mana: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u.
Kuma yana tabbatar mana da cewa walan tardi ankal yahudu walan nasari hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara har abada ba za su taɓa barin ka ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da musulmi duka, har sai ka bi a addinin su. Saboda haka addinin nan nasu kuma a daidai wannan lokacin Allah ya riga ya canza shi da musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah yake ƙara gaya mana bayani warwara, ha antumu ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Wa'incan mutanen wa'inda kuke son su ɗin nan fa, su fa ba son ku suke ba. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kun yi imani da dukkan littattafan Allah, cewa mun ji kulluna mana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, cewa shi mumini musulmin gaske ya riga ya yi imani da dukkan manzannin Allah, ya yi imani da littattafan Allah, ya yi imani babu rarrabewa tsakanin mursalai baki ɗaya. To saboda haka a su wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kun yi imani da dukkan littattafan Allah, amma su ba su yi imani da littafin ku ba, shine Alƙur'ani mai girma wanda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza laqukum qalu amanna, in suka haɗu da ku za su riƙa gaya muku cewa su masu imani ne, sai su ce mun yi imani. Wa iza khalau, in suka keɓe junansu daga cikin siffofin a Yahudu da Nasara da kuma munafukai a cikin musulmi, wa iza khalau addu alaikum lanamina min al-ghaiz, idan suka keɓe kuma to sai su koma suna cizon yatsa saboda takaici da baƙin cikin yanda suke ganin musulunci yana ci gaba. Suna baƙin cikin su ga a wani alkhairi ya samu musulmi ko ya samu musulunci baki ɗaya. Addu alaikum lanamina min al-ghaiz. Allah subhanahu wata'ala ya ce to qul mutu bi ghaizikum, ka gaya masu a ku mutu saboda baƙin ciki, ma'ana baƙin ciki ya kashe ku. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin sa gaba gaba za su ci gaba da yi, za su ci gaba da samun nasara, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna jundana lahumul ghalibun. Yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafirun, a wani wurin walau karihal mushrikun. Saboda haka addinin musulunci Allah zai ci gaba da ɗaukaka shi, ko kafirai ba su so, ko munafukai ba su so, ko da waɗanda ba musulmi ba baki ɗaya ba su so. Qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala fa yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Yanda Allah ta'ala yake ba mu labari a cikin suratul mumtahanati cewa lallai abin da suke faɗa ɗin nan na nuna mana soyayya a baki ko a fuska, to lallai ya fi muni abin da suka faɗa, abin da suka ɓoye a zukatansu ya fi muni daga abin da suke faɗa, cewa ka dai san su ba musulmi zalla ba ne ba irin mu. Yake ga gargaɗan mu, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Cewa babban mummunan abin da suka yi, inda zaka tuna asalin kafircin, cewa sun fitar da babban manzo shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa iyyakum da ƴan uwanku sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, daga garinsa Makka har ta kai yayi hijira saboda izayar kafirai. A yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, laifin da suka yi masu shine sun yi imani da Allah Ubangijinku. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana lallai mu kiyaye fa duk yanda wanda ba musulmi yake, duk yadda wanda ba musulmi yake nuna mana soyayya ba a gare mu, to ba soyayyar gaskiya bace ba. Akwai wani mummunan ƙuduri wanda yake in ya samu dama zai iya amfani da ita ya halakar da mu, ko kuma zai iya amfani da ita ya samu wani abin da zai ma musulunci asara. Duk da Allah subhanahu wata'ala dai ya riga ya faɗa cewa ya kiyaye addininsa. Allah ya ƙara tsare zukatanmu daga soyayyar waɗanda Allah bai so a so su. Allah kuma ya sa mu rinƙa son waɗanda Allah yake so a so su. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم
وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. In tamsaskum hasanatun, abin da suke ƙudurcewa lallai idan sun ga alkhairi ya same ku, ko wani abu mai kyau ko wani abu mai daɗi wanda ya faranta maku, imma dai an ci nasara a wajen yaƙi, imma Allah ya turo runduna kafirai da yawa sun zo sun karɓi musulunci, to saboda haka suna ganin musulunci ya ƙara bunƙasa kenan. To tasu'uhum, wannan sha'ani yana ƙona masu rai, yana ɓata masu rai, yana sa su baƙin ciki. Wa in tusibkum sayyi'atun, idan ko wani abu wanda yake mai muni mara kyau a ganin su, saboda shi mumini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina sabu khairan fa shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu darra'a fa sabara fa kana khairan lahu. Shi musulmi mumini na gaske, da abin da ya same shi da alkhairi da akasi dukkan su suna komawa alkhairi ne, saboda kyakkyawan ɗabi'ansa na godiya da kuma kyakkyawar ɗabi'arsa na tawakkali da kuma haƙuri da ikon Allah. Saboda haka a idon su wa in tusibkum sayyi'atun, idan suka ga wani mummunan abu ya same ku, a yafrahu biha, sai su ta farin ciki. Kai ka tabbatar da masoyin gaskiya, idan alkhairi ya same ka to shi ma ji yake yi kaman shi alkhairin nan ya sama, saboda jin daɗi da farin ciki. Haka kuma idan akasin haka ya same ka, shi ma zai shiga cikin damuwa, zai shiga cikin baƙin ciki da rashin jin daɗi. Saboda a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yake cewa shi mumini da mumini, almumini lil mumini kal bunyani, mumini da mumini kaman gini ɗaya ne. Wani hadisin kuma yana cewa shi mumini da ɗan uwan shi mumini kai ka ce jiki ɗaya ne. Idan sashen wani jiki ya zamana baya da lafiya, to duka jikin sai ya ɗauki zafi na zazzaɓi da masassara da juyayi saboda wannan gaɓa ƙwaya ɗaya. Idan misali a ce yatsa ɗaya yake ciwo a jikin mutum, to ba za ka ce a'a shikenan wannan yatsan shi kaɗai ne yake jin raɗaɗin ciwon ba. Ciwon kai ne, masassara ce, duka jikin zaka ji ya ɗume saboda me? Tattaruwar jikin da haɗuwar shi ya zama abu ɗaya. To misalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga mumini kenan. To saboda haka idan har masoyinka mumini zai zama wannan sifai, to Allah yana gaya mamu su waɗanda ba haka ba, idan alkhairi ya samu baƙin ciki suke, idan kuma sharri ya samu farin ciki suke. Wa in tusibkum sayyi'atu yafrahu biha. Allah ya ce to amma dai shawarar da nake baku, wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, la yadurkum kaiduhum shay'a, dukkan kaidin su da makircin su ba zai taɓa cutar da ku ba, kuma in sun yi cutar ma ba za ta taɓa tasiri a wajen ku ba. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Domin Allah subhanahu wata'ala a dukkan abin da suke aiwatarwa iliminsa ya kewaye dukkan abin da suke yi, yana sane da su, su ku kuma bayinsa ne na gari, yana tare da ku. Saboda haka inna Allaha ma'al ladzina taqaw, wanda suka ji tsoron Allah lalle Allah yana tare da su. Allah ya sa mu zamo masu tsoron Allah na gaskiya. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital wallahu sami'un alim. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko mana kuma Labari na yaƙi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito dan a faɗi darajar shugabanmu Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, yake cewa wa iz gadauta min ahlika, ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da ka wayi gari tun da jijjifin safiya daga ɗakin iyalanka, an ce ita ce Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana tsara wa muminai wuraren da za su tsaya saboda a shirin yaƙi. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Allah subhanahu wata'ala mai ji ne kuma masani ne a bisa dukkan abin da aka shirya, da irin makircin da kafirai suka shirya da kuma irin izinin da ya bayar na a yaƙe su. Allah subhanahu wata'ala yana sane da abin da yake gudana.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ne lokacin da aka tafi aka fita yaƙin Uhudu. Yace to ka tuna lokacin da idh hamma da'ifatani minkum an tafshala, lokacin da wasu jama'a daga cikin ku suka so su rarraba su koma, wallahu waliyuhuma, amma Allah subhanahu wata'ala shine majibincin lamarin su baki ɗaya. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, a su muminai lallai dogaran su ya tabbata ne zuwa ga Allah. Ma'ana cin nasara da kuma samun rinjaye akan kafirai to ba yana dogaro bane da yawan mayaƙa ko yawan makamansu, a'a duka dai yana a gurin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana nuni da cewa da halin da ake ciki in dai musulmi yana so ya ci nasara to lallai ya dogara da Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Allah ya ba mu ikon dogara gare shi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Allah subhanahu wata'ala kuma ɗauko a lokacin da aka yi yaƙin Badar, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai umarni da yaƙin kafirai, domin kafin lokacin duk abin da ya faru na cutar wasu Allah yana gaya masa cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, fa'afu anhum wasfa, kai musu afuwa. Amma lokacin da aka yi izinin yaƙi to shikenan duk lokacin da buƙatar hakan ta taso za a sanarwa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shirya fa a yi ɗamara za a tafi ɗaukaka kalmar Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badrin, haƙiƙa Allah ne subhanahu wata'ala ya taimake ku, ya ƙarfafe ku, ya ba ku nasara lokacin da aka kwafsa a yaƙin Badar. Yaƙin Badar a gari ne wanda yake kusa da Madina. Wa antum adilla, duk da lokacin ku ƴan kaɗan ne, ba ku da makamai da yawa, alhali su kuma kafirai ga su suna da yawa, ga su kuma suna da makamai sosai. To amma dai da taimakon Allah da kuma biyayya ga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dokokin da ya shimfiɗa a wajen yaƙin, to Allah subhanahu wata'ala sai ya bayar da nasara da kuma wani irin tagomashi na arziki da kuma faranta wa mumini. Yana cewa fattaqullaha la'allakum tashkurun, ku ji tsoron Allah, in kuka yi haka lallai tabbas za ku zamo masu godiya. Ma'ana bin jin tsoron Allah nan shine biyayya ga ƙa'idojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa da kuma duk irin tsarin da yayi a bi shi To daga ƙarshe za a samu nasara wadda kowa zai gode ma Allah a kansa. To Allah ya ƙara ba addinin musulunci nasara, Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ya ƙasƙantar da kafirai da kafirci, duk wanda suke wa musulmi makirci Ubangiji Allah ya maganin su bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة مردفين. Allah subhanahu wata'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tuna lokacin da kake gaya wa muminai cewa alan yafiyakum rabbukum, shin bai isan maku ba zuwa ga Ubangijinku an yumiddakum bi thalathati alafin, ya maku madadi, ma'ana ya taimake ku ya ƙara maku da mala'iku har 3000 murdafina wanda za su sauko domin su taya ku yaƙin nan. Shin wannan bai isa alfahari ba, bai isa jin daɗi ba? Girman Allah da yanda ya halicci mala'ikunsa ya ba su wani irin ƙarfi da wata irin halitta da ya masu, wadda shi ya san irin siffofin da ya ɗora masu, sai ya kasance mala'ika ɗaya in Allah ya ba shi dama to zai iya ɗaga duniya gabaki ɗaya da abin da ke cikinta ya kife. To amma saboda a girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wata irin mu'ujiza wadda baka taɓa ji an ce ga wani annabi ya tafi yaƙi Allah ya saukar da mala'iku su taya shi yaƙi ba, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To girman shi ne Allah subhanahu wata'ala ya sanya a gaya wa sahabbai, ai wannan ya ishe ku abin farin ciki, ya ishe ku abin alfahari, Allah ya saukar da mala'iku har 3000 su zo su taya ku yaƙi. Wannan ya isa abin girmamawa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بلى إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. A wata ƙira'a ta ce musawwimi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mamu sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi farin ciki, suka ji daɗi, suka ce muna so. To sai Allah ya ce in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri ga dukkan a umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tattaqu kuma kuka zamo kun ji tsoron Allah akan a sha'anin yaƙin nan da kuka fita, wa balai in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim, duk ta inda suka zo maku, bale in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim haza yumdidukum rabbukum, to da wannan Allah subhanahu wata'ala zai muku madadi ya ƙara maku bi khamsati alafin minal mala'ikati musawwimin, da mala'iku wanda suke a guda 5,000 za su sauko da alamomi, za su sauko da irin a kaman a ce uniform da tsare-tsaren da Allah subhanahu wata'ala ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai. To haka za a saukar da mala'iku su saje da kalar sahabbai, saboda idan sun sauko ya zamana kafirai su riƙa ganin cewa tamkar mutane ne suke yaƙi da su, alhali kuwa girmamawa ce ta Allah da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su mala'iku ne ba mutane ba. Kaga sharaɗin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar shine in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, shine a ci ko kuma shine hanya ta cin nasara wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba ku nasara har ya saukar da mala'iku 5,000 Kuma domin farantawa ne, domin kyautatawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girmansa da mu'ujizarsa wadda ta bambanta da dukkan sauran annabawa baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa duka wannan alkhairai na saukar da mala'iku su taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa yaƙi, to Allah bai sa wannan ba, ba wai gajiyawa bace ba a saukar da mala'ikan da ya fi ɗaya, a'a, a wani irin gata ne, a wani irin girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Yace wa ma ja'alahu Allahu illa bushri lakum. Allah bai sanya wannan ba, ma'ana saukar da mala'iku daga 3,000 har zuwa 5,000 domin taya yaƙi a gare ku, illa bushri lakum, sai dan faranta maku zuciya, ai muku bishara, walitadma inna qulubukum bihi, dan kuma zukatanku su natsu lallai cewa ku tabbatar Allah ya riga ma ya baku nasara. Waman nasru illa min indillah, lallai ita nasara daga wurin Allah take. Zaka ji duk inda Allah subhanahu wata'ala zai faɗa nasrun minallahi wa fathun qarib, idza jaa nasrullahi, duka dai taimako na cin nasara daga Allah yake zuwa, ba ƙoƙarin wani ba ne ba, ba kuma yawan jama'a ba ne, ba kuma yawan makamai ba ne ba. Sharuɗan da Allah yake bayarwa ne in an bi su, to cikin ikon Allah sai ya saukar da cin nasara da taimakonsa. Yace to yayi wannan ne saukar da yawan mala'ikun nan dan bishara wa muminai, sannan kuma tare da sanya natsuwa a cikin zukatansu. Waman nasru illa min indillahi al-azizul Hakim, Allah wanda yake mabuwayi kuma gwani. Kai ka san buwaya ce ta Allah da gwanintarsa, Allah ya saukar da mala'iku bisa doron ƙasa domin su taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi, har da cewa kuma da tsarin yanda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin suke ta hanyar sanya alamomi, imma dai na kayayyakinsu, imma kuma na alamomi na magana. Domin su sojoji da ake suke yaƙi, zaka ga wanda suke sojoji ne na ƙasa, to a mafi yawa zaka ga ana yi masu kalar su ta uniform ɗinsu yana zama kalar ganye-ganye, wanda yake mafi yawa a cikin daji ne yaƙin yake kasancewa, to sai ya zamo kalolin shukokin da ke ƙasa. Su ko waɗanda suke a sama ne suke yaƙi, to zaka ga su kuma za a yi masu kalar uniform ɗinsu wanda yake kama da gizagizai, ma'ana kalar bulu-bulu. Su kuma waɗanda suke a cikin ruwa, to zaka ga kalar abin nan kalar uniform ɗin da ake masu, to ana masu kalar uniform ne mai haske kasancewar inda suke yaƙin. To duka wannan hikimomi ne na Allah. Sannan kuma akwai wata basira da fasaha da Allah yake cusawa a wajensu, a nan dukkan wani sojan duniya ko kuma masu training ɗin sojoji suka samu na akwai wani yare wanda suke amfani da shi. Idan yau an yi amfani da wata hikima ta kalma wanda duk in irin su ne aka mai irin wannan maganan, saboda ya riga ya san training ɗin da aka yi, to zai fahimci wannan namu ne, zai fahimci kuma ina aka nufa da maganar. Amma in ba shi ba ne, saboda ba tsarin training ɗinsu iri ɗaya ba ne, to ba zai gane irin wannan kalmar ko kuma abin da ta nufa da irin lafazin da ake amfani da shi ba. Wannan girmamawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ƙara ɗaukaka musulunci, Allah ƙara ƙasƙantar da kafirci da kafirai, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Domin Allah subhanahu wata'ala ya yanke gefen wa'incan kafirai da rafan min alladhina kafaru aw yakbitahum, ko ya kifar da su, fayanqalibu kha'ibin, su koma suna masu hasara ba su samu komai ba. Allah ya tsare mu.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب ليس لك من الأمر شيء أن يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. To a nan wurin sun kai inda suka kai na izaya, har Allah subhanahu wata'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan lamarin, kamar ayoyin da suka gabata a cikin suratul Muzammil, yana cewa zarni wa man khalaqatu wahida, cikin suratul Mudaththir, zarni wa man khalaqatu wahida, cewa duk wanda ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya furta wannan kalmar a kansa, to lallai an zare rahama. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya kasance bai zai azabtar da ku ba alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Shi ko shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine wanda Allah ya ce ban aiko ka ba dan ka sai dan ka zamo rahama ga talikai. To duk inda ka ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa zarni wal mukaththibina ko zarni wa man khalaqatu, to lallai wa'innan mutanen da Allah ya magana a kansu sun kaɗe, ba su da sauran jin ƙai, ba su da sauran rangwame. To don haka kamar haka ne a nan ma Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karamci, alaysa laka min al-amri shay'un, a lamarin wa'innan mutanen lillahi lamru min qablu wa min ba'd. Wa Allah dukkan al'amari da farko da ƙarshe nashi ne. Saboda haka yana cewa a cikin lamarin wa'innan kafirai da cutarwarsu da irin yanda suke miyagun ƙudurorinsu, to ya Rasulullahi, na fitar da kai a ciki, wannan ba naka ba ne ba. To au ya tuba alaihim, idan Allah ya so ya ce sai ya karɓi tubarsu ya sanya su su shiga musulunci. Au yu'azzibahum, idan kuma Allah ya so bai so su da samun rahama ba, to sai ya zamana ya azabtar da su, sun mutu a cikin kafirci, sun dawwama a cikin azaba. Allah ya tsare mu. Fa innahum zalimun, abin da suka yi dai sun riga sun yi zalunci, sun zamo azzalumai. Allah ya tsare mu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya ce da sammai da ƙasai abin da duk ke cikin su to lillahi na Allah ne, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, yana gafartawa wanda ya so kuma yana azabtar da wanda ya so, wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala shine mai gafara, shine mai jin ƙai. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina, kuma Allah ya alƙawarin ba zai saukar da azaba ba matuƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana a wurin. To sai ya kasance ya fitar da kafiran nan daga cikin garin Madina, ya kawo su a wannan ƙauye na Badar. Allah ya taimaki a musulmi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya aka kakkashe a manya-manyan kafirai mutum 70 sai da aka kashe su a wannan wuri. Sannan aka kakkama manya-manya su ma daga cikinsu su 70. Ya zamana a daidai wannan lokaci an karya ƙashin bayan kafirci a wannan lokacin. Saboda haka A zancen Allah cewa man nasru illa min indillahi al-azizul Hakim ya tabbata, an gan shi, Allah ya fito da su, ya kunyata su, ya nuna masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa buwayayye ne daga Allah. Saboda haka Allah yana gaya mana duk yanda ya so abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa shine ya halicce shi, dukkan su bayinsa ne, yanda ya so kuma yake yi da su. Allah ya tabbatar da mu a bisa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu la takulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kawo mana a zancen gargaɗi akan sha'anin da ake cin haram a ɓangaren kasuwanci. Ayoyin da suka gabata na suratul Baqara, nan ma Allah ya gargaɗe mu, ya tsoratar da mu. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la takulu riba adhafan mudha'afa, kar ku riƙa cin dukiyoyin riba wadda ake lillinkawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Yin haka, ma'ana jin tsoron Allah, zai sa tabbas ku zamana kun samu babban rabo. Idan muka duba azabar da Allah ya tanadar wa ma'abuta cin riba, duk duniya su biyu ne kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin dukkan saɓon da ake yi cewa ya yi alƙawarin zai yi faɗa da su, shine da mai cin riba, fa in lam taf'alu fazanu bi harbin min Allahi wa rasuli. Idan har ba su tuba suka daina ba, to Allah ya ce su sani cewa Allah da manzansa fa za su yaƙe su. To kai ka san ko 'yan sandan garinku suka ce za su yaƙi maƙwabcinka, kai ka san baka da zaman lafiya, baka da kwanciyar hankali, balle kuma Allah subhanahu wata'ala da kanshi. Haka kuma Allah ta'ala yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda duk yake gaba da masoyina a cikin waliyaina, to lallai shi ma wannan a tabbatar mashi cewa Allah yana sanan mashi zai yaƙi da shi. To girman laifin cin riba fa kenan. Ita ko riba shine dukiyar da za a ƙara sama da dukiyar da take halal a cikin kasuwanci. Alal misali, zai yana kasancewa a ce wannan littafin ana saida shi ₦100. To idan mai saye ya zo zai saya hannu da hannu, sai ya saya ₦100 ya biya kuɗi. To in kuma mai bashi ya zo ya ce a bani, amma sai in wata ya yi an bani albashina, ko kuma in wata ya yi na karɓi kuɗina zan biya, to sai a ce in sai wata ya yi to za a ƙara mai ₦10 ko ₦20. To wannan ƙarin da aka yi sama da kuɗin da za a bayar hannu da hannu, wa'innan kuɗi sun zama riba, sun zama haram. Don haka wanda suke irin wannan kasuwancin, lallai Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi haramun ne. In har baka tausaya ma wanda ya zo karɓar bashi ka rage mai ba, to lallai bai kamata a ce ka ƙara mashi fiye da wanda yake da kuɗi a hannu ba, ko da a zahirin magana ce. Balle kuma Allah subhanahu wata'ala kullum yana nuna mamu cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ya ku mu'minai, lallai ku sani ku ƴan uwan juna ne, ku yi sulhu a tsakanin junanku. To in baka kyautata mutum ka sulhunta mashi akan abin da ya haɗa ku, musamman na kasuwanci, kai mai rangwame, to lallai ba za ka ba a so kuma ka tsananta mai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana son bawa mai sauƙi a wajen ciniki. Idan zai saya yayi sauƙi, in zai sayar ma yayi sauƙi, in zai ba da bashi ya ba da cikin sauƙi, kuma shi ma mai karɓar bashi in zai biya ya biya cikin sauƙi. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi waɗanda suke da wannan ɗabi'u suna cikin bayin Allah waɗanda Allah yake so. To Allah ya tsarkake mu, Allah ya tsare mu daga cin riba, wanda suke ci ma Allah ya masu maganin abin, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ƙarshen makomar dai wanda Allah ya fushi da shi, to za a saka shi wuta ne. To mu kuma Allah yana magana da mu ne kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani. To wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi wuta wadda ba dan muminai aka tanade ta ba, an tanade ta ne saboda kafirai. A wata ayat suratul tahrim yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ku kiyaye kanku da iyalanku daga shiga wuta wadda makamashin wutan nan annasu wal hijara mutane ne da duwar watsu. Kai ina ka taɓa ganin an kunna ma dutse wuta yana ci? Sai dai a gurin Allah. Saboda haka dan a tsoratar da mu Allah subhanahu wata'ala yake faɗin irin wa'innan azabobi wa'inda yake yi ma wanda suka saɓa mashi har suka mutu ba su tuba ba. Allah ya tsare mu daga shiga wuta duniya da lahira, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Abinda zai kiyaye ka, ya taimake ka, ya raba ka daga shiga wutan nan, sai Allah ya ce ku yi biyayya wa Allah, wa ati'ur rasula, kuma ku yi biyayya ga babban manzon nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum turhamun. Idan kuka yi haka lallai tabbas za ku samu rahama daga wurin Allah, domin shi ne rahmatan lil alamina. Duk wanda ya bi shi lallai zai samu rahamar Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji wurare da yawa Allah yana cewa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ko ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula. Baka jin dai inda Allah ya ce adi'ullaha shi kaɗai yayi shiru, amma akwai cikin suratul Nur da Allah yake cewa wa adi'ur rasula la'allakum turhamun. Ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ku samu rahama. To don haka biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya tabbatar da biyayyarsa ce. In ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba makawa Allah ta'ala ne ka bi. Duk lokacin da ka yi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saɓa mashi, to ba makawa ka saɓa ma Allah ne. Allah ba mu ikon biyayya a gare shi sallallahu alaihi wasallam.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. A wata ruwaya, a wata ƙira'a ta zo da wasari'u. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙara da cewa bayan biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a ƙara sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi tsere a cikin neman samun gafarar Allah daga Ubangijinku. Ila magfiratin min rabbikum, neman gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma samun shiga aljanna wacce arduha samawati wal ardu, girmanta ya kai girman sammai da ƙasai. Ita wannan aljanna da Allah ta'ala ya gaya mana cewa wa iddat lil muttaqina, ya tanaje ta ne saboda masu tsoronsa. Sari ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Allah ya tanaji wannan aljanna ne saboda masu tsoronsa. Saboda haka ayyukan alkhairi suna da yawa. Bayan mutum ya sauke farillai da Allah ya ɗora mashi, kamar misalin sallah, abinda aka farlanta cikin sallah su ne guda biyar ɗin nan, sallolin da aka farlanta mana a wuni: asuba, azahar, la'asar, maghrib, isha. To in ka kiyaye su tare da sanin hukunce-hukuncen su tun daga ruwan tsarki har a zo alwala, har a zo daga kabbara harama har assalamu alaikum, ka yi ƙoƙari ka san hukunce-hukuncen da Allah ya shimfiɗa gwargwadon ikonka.
Sannan to sai ka ƙara kuma da nafiloli, shine a sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ma'ana ku gaugawa zuwa ga neman gafara ga Ubangijinku. Ka ƙara bayan ayyukan farilla, to ka ɗora kuma akan ayyuka na nafiloli. Sallolin nafila ba su da adadi, ga su nan gwargwadon ikonka da Allah ya baka, to ka yi ƙoƙari ka yi, imma dai waɗanda ake tsakanin sallolin farilla, imma waɗanda ake yi cikin dare. To duk wanda Allah ya baka iko dai kar ka zauna ba tare da kana neman tsere ba, domin ta inda ake bin fin wani to ta hanya abin da yake ba wajibi ba. Misali, sallolin farilla dai kowane musulmi Allah ya farlanta mashi sallolin nan guda biyar. Haka azumi, kowane musulmi Allah ya wajabta masa azumin wata ɗaya a cikin shekara. Sai dai in wani uzuri da musulunci ya sauke mashi za a ce ba zai yi ba, amma dai wata guda ɗayan nan a cikin watanni 12 shine aka farlanta yin azumi a cikinsa. To in ka so sai ka ƙara da nafilolin azumi wanda da yawa sun zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai azumin Annabi Dawud alaihi salam wanda yake yi yau ya sha ruwa gobe, yau yayi azumi gobe ya sha ruwa. Akwai azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar na azumin kwana uku uku a cikin kowane wata. Sannan kuma akwai azumin da shi ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da sun gan shi yana aiwatarwa, azumin Litinin da Alhamis, har ma ya zamana ranar Litinin ana shagali sosai, in za a buɗe baki ana bayar da alkhairai masu yawa, ana rarraba ma mabuƙata, ana faranta ma mutane sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi me ya sanya bambanta azumin Litinin akan na Alhamis wanda dukansu yana yi, ya ce to ai ranar Litinin ba ta kama da kowace rana ba, saboda ranar ne Allah ya saukar da ni a bisa duniya, ma'ana ranar aka haife ni. Saboda haka ranar Litinin ya ce ranar da aka haife ni ne yasa nake azumtar ta. Ranar Alhamis kuma ranar da ake kai ayyukan bayi na sati, to ina so a kai aikina ne ina azumi. To shi ma wa'innan a ƙoƙari ne da neman samun gafarar Allah a cikin ayyukan alkhairi. Haka zakka da Allah ya farlanta ta wajibi, ita ce wadda take da nisabi, take da adadi, take da kuma iya duk sharuɗan da aka gindaya mata cewa sai ta kai nisabi, sai ta kai wani lokaci, sannan kuma sai ya kai adadi kaza, imma dai tsabar kuɗi, imma dabbobi, imma amfanin gona da sauran abubuwan da ake fitar da zakka daga cikinsu. To in ka sauke wannan ko kuma baka da ikon wannan, to gwargwadon abin da Allah ya baka ka yi na nafilai, sai ka je ka ba da sadaka, ka yi kyauta, ka yi taimako da sauran hanyoyin dai da zaka ciyar da dukiyarka a wajen ƴan uwa musulmi, ka faranta wa bayin Allah rai. To shi ma Allah ta'ala zai faranta maka rai ya kuma gafarta maka. Haka kuma aikin hajji, abin da aka farlanta a wajen hajji shine mutum ya sauke farali sau ɗaya a rayuwarsa. Abinda zai ƙara daga nan yawan aikin hajji da kuma ayyuka na umra wanda ba kwanakin hajji za a yi su ba, to duka wa'innan sun zamo ayyukan alkhairi ne wanda mutum yake neman falala a wurin Allah da gafararsa. Saboda haka Allah ya mana umarni, ya ba mu dama, duk wanda Allah ya baka iko a cikin wa'innan, to ka yi ƙoƙari ka dage ka ci gaba. Uwa uba kuma abin da ke gaba zikiri. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya allazina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. A yawaita ambaton Allah safiya da maraice, sannan kuma a yawaita tasbihin Allah shi ma a duk lokuta. Shi zikiri shine ibadar da ba a taɓa yanke adadin shi ba, ba a taɓa yanke mashi lokaci ba, a ce a'a iyakan nan kaɗai za a yi zikiri, nan kada a yi. A'a, kawai Allah ya ce a yi ta yi da yawa. Baka taɓa jin inda aka ce a yi sallah da yawa, azumi da yawa, zakka, a'a, sai dai zikiri. Uzkurullaha zikiran kafiran, a yi zikirin Allah, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Shi kuma zikirin nan ya tattaro abubuwa da yawa, tun daga afdalul zikir wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine mafificin zikiri. Daga nan karatun Alƙur'ani zikiri ne, salati zikiri ne, hailala zikiri ne, Tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Qur'ani ma ya kira su da baqiyatu salihat. To duka dai ana so mutum kar ya zauna, ya daddage a cikin ayyukan alkhairi gwargwadon ikonsa, musamman ma a cikin wannan wata, musamman a wa'innan kwanaki da Allah ya kawo mu masu ɗimbin falala, wanda an tabbatar da cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshen watan Ramadana sun zo, to lallai yana jan ɗamara ta musamman a wajen ƙara zage damtse wajen yin ibadu. Haka kuma ana naɗe shimfiɗar bacci a gidansa a cikin irin wannan lokuta, za a yi ta ibada, za a yi ta ibada har zuwa ƙarshen wata. To saboda haka an koyar da mu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan ibadar da Allah ya ɗora ya riga ya sauke ta, har Allah ya kira shi da Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa godiyar Allah. Duk abin da yake yi yana nunawa ne don mu kwaikwaya. Don haka mu ne a haƙu da ya cancanta mu zage damtse da yawaita istighfari, da yawaita salati, da yawaita hailala. Akwai daga cikin magabata wanda duk irin wannan kwanakin in sun zo, to yakan rubuta takaddu wanda za a zazzagaya da su a dukkan nahiyoyi, cewa a sanar da al'umma kowa ya dage ya ta istighfari, ya ta yi wa Annabi salati da yawa, saboda me? Kurakuran da muka yi a cikin tun daga farkon wannan wata mai alfarma, muna neman gafarar Allah, sannan kuma muna nema Allah ya amsa mana ibadun da muka yi. To don haka mu ma mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan ɗabi'a ta yawaita zikiri da yawan istighfari, yawaita salati, yawaita hailala, musamman a abubuwan da kai a can baya. To wannan gomai a ƙara lillinkawa gwargwadon iko. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya gafarta mana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Kamar an tambayi Allah subhanahu wata'ala, to su wane ne wa'innan masu tsoron Allah da aka ce uiddat lil muttaqin, sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi ƙoƙari a neman samun gafara da shiga aljanna wadda Allah ya tanade ta saboda masu tsoron Allah. To masu tsoron Allah nan su ne ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a halin yalwa da ma halin matsi duka. Duk sanda suke da wani abu a hannunsu, to ba su jiran sai mun tara da yawa. In akwai da yawan a bayar, in ma kaɗan aka samu dai a bayar. Su aikin su kenan kullum ciyar da bayan Allah, kullum farantawa bayan Allah, kullum taimakon bayan Allah. Wal kaziminal gaiza, kuma ɗabi'an masu tsoron Allah ce haɗiyewar fushi. Wal afina anin nasi, kuma ɗabi'an masu tsoron Allah ce yin afuwa wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ta'ala bai ce wallahu yuhibbuhum ba, sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Lalle Allah yana son masu kyautatawa, saboda shine ƙololuwan mataki na addinin musulunci, yanda mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mal islamu, aka bashi bayani, mal imanu, manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi bayani, sai ya ce mal ihsanu, ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To shine ƙololuwar daraja a cikin shiga musuluncin musulmi. To don haka Allah ta'ala sai ce masu wa'innan ɗabi'u su ne muhsinina, masu kyautatawa. Don haka a ya zo cewa a cikin manya-manyan bayin Allah akwai wani bawan Allah wanda baiwarsa ta masa wani babban laifi, Wanda yayi nufin lallai sai ya bata kashi, ya mata horo mai kyau, ma'ana horon da za ya sanya ta ba za ta sake wannan a laifi da ta yi ba. Ya ɗauko bulala zai buge ta, aka ce sai ta karanta mashi wannan ayi take cewa wal kazimina al gaiza. Saboda girman ayar da shi kuma tsarkin zuciyar da tsoron Allah ta shiga cikin zuciyar shi, aka ce sai ya saki bulalan kawai. Sai ta ce wal afina anin nasi, sai ya ce mata na yafe maki, jeki. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, sai ce na ƴanta ki, kuma ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wasu dukiya mai yawa ya bata. Saboda girman ayar da kuma tsoron Allah da yanda su wa'innan bayan Allah suke ganin a faɗin Allah yanda yake nema ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanyoyi na samun alkhairai. Saboda haka wannan su ne kaɗan daga cikin siffofin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na cewa su wane ne masu tsoron Allah wanda aka tanadar musu aljanna. Ga nan masu ciyarwa, a masu ciyar da dukiyoyinsu a kowane hali, sannan kuma masu haɗiye fushi, sannan masu yafe wa mutane, sannan kuma masu kyautatawa ga mutane baki ɗaya. To saboda haka wannan ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk wanda ya yi su a wurinsa ya kwaikwaya sallallahu alaihi wasallam. To Allah ba mu ikon kiyayewa, mu ma kurakuranmu Allah ya yafe mamu. Akwai sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya lamunce ma zuciyar shi yafiya. An ce sau uku kullum idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai sai ya gaya masu yanzu za ku ga ɗan aljanna ya ɓullo, sai a ga wannan sahabi ya shigo. Gobe ma aka ce yanzu za ku ga ɗan aljanna ya shigo, sai aka ga wannan sahabi na jiya. Gobe ma aka ce yanzu za ku ga ɗan aljanna ya ɓullo, aka ga wannan sahabi shine shekaran jiya, shine jiya, shine yau. Saboda haka su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan sun ji an faɗi wani babban matsayi da wani ya samu, to lallai za su bi shi ne su lallaɓa su gano wane muhimmin aiki yayi a gurin Allah wanda yake tunanin cewa shine wai zame mashi sila ga samun wannan alkhairi. To don haka wani sahabi da dubara sai ya ce da Allah zai zo ya baƙunce shi kwana uku a gidansa, saboda a dai wunin rana ana tattare. Za a yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ci abinci tare, huɗɗoɗi dai da ake na rana da ana tare za a yi. To saboda haka yana so ya ga in ya koma gida wani irin zage damtse yake da ibadu. To saboda haka sai ya bi shi gida, ya amince ya karɓi baƙuncin shi na kwana uku. Shikenan aka kwana, da ya je dare yayi dai ya ga kawai mai gida yayi shafa'i da wuturi, ya zanna ya addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya kwanta ya ci gaba da bacci. Shi ko baƙo ya ƙi bacci dan ya ga me mai gidan nan yake aiwatarwa har ya samu wancan shaida har sau uku a gaban manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe haka har asuba ta yi, ya ga dai bai ga bawan Allah nan ya canza daga abin da ya yi ba. Nafilar da ya zo ya yi, ya shafa'i da wuturi, ya addu'a, ya kwanta, ita ce ya yi jiya da shekaran jiya da yau. Ya dai ce tai tsakani da Allah ba wai baƙunci ya kawo ni ba, ba wani abu ya faru ba, abin da nake so ne kaji kaji abin da muka ji daga wurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na zo ne don in ga wane irin aiki ne kake yi idan ka dawo gida, don mu ma mu kwaikwaya mu samu wannan shaidar da ka samu. Yace shi gaskiya iya abin da ya ga yana yi iyakar shi kenan. Sai ya ce to sai dai abin da yake faɗa, duk in zai kwanta bacci zai gaya wa Allah, Allah duk wanda ya man laifi tun daga wunin yau, farkon wunin yau har ƙarshen sa, tun daga ɗazu har yanzu, tun sadda na tashi, to Allah na yafe mashi a cikin bayinka. Allah ni ma wanda duk nema laifi, Allah ka sanya ya yafe mani. Allah duk laifin da ne maka na tuba, Allah ka yafe mani. Aka ce bai taɓa kwana da ƙullin wani a zuciyarsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka isar da wannan saƙo, ya ce to wannan shine kyakkyawan halinsa da Allah ya karɓa ya mai wannan alkhairi. Saboda haka in muka duba dai maganan na nan a cikin iza salahat salahal jasadu kullihi Wa iza fasadat fasada jasadu kulli. In zuciya ta yi kyau, to nan ne komi da komi na mutum yake gyaruwa. Allah ba mu ikon yin zikiri da yawa wanda zai gyara zukatanmu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe mu kurakuranmu inda muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu da falalarsa. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana saboda rashin ilimi. Allah ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da albarka duniya da lahira. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya muna cikin zaɓaɓɓun bayinsa, musamman a cikin waɗannan tsadaddun kwanaki. Allah ka sa muna cikin wanda suke dacewa da muhimmin daren nan na Lailatul Qadri a cikin waɗannan kwanaki. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, ka ƴantar da mu daga azabarka duniya da lahira. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da duk abin da lafiya take buƙata Allah ka yassare mana. Marasa lafiya da gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gode wa Allah da lafiyar da ya ba mu. Ubangiji Allah ka ji ƙan waɗanda suka yi gida riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama. Mu kuma in lokacin mu yayi Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake cikin halin damuwa da ƙunci da tsanani, Allah ka san su, ka san kowa, Allah ka yaye masa abin da yake damunsa. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mu dukkan buƙatunmu, Allah ka biya mu buƙatun ƴan uwanmu baki ɗaya, wanda muka tuna da wanda muka manta, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.